Shahada za ki yarda akwai wani abun bauta sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To wane suna ne kina sa zaba? Muna da Aisha, muna da Fatima, muna da Halima, muna da Maryam. Wane suna ne za ki zaba? Muna son Amina. Amina.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
التكبير! التكبير! Masha Allah, kai bismillah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. التكبير! التكبير! Waye ne kuma zai ƙara karanta?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
التكبير! التكبير! Waye ne kuma zai ƙara karanta mana?
يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
التكبير! التكبير! Duk wanda ya san ya karanta ya dawo nan. Wanda suka
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, "An yahtadiya bika rajulun wahid khairun laka min humrin na'am." A ce mutum ɗaya ɗan ya musulunta a wurinka, a cikin rayuwarka mutum ɗaya kawai musulunta, to ya fi ka samu garken jajayen raƙuma. A wancan lokaci jajayen raƙuma su ne mafi girma. Ba na misalta su da ko babban tirela. Ina misalta su ne da sheep, Jirgin ruwa, domin su suna tafiya ne a cikin yanayin sahara, daga ƙasar Saudiya zuwa ƙasar Misira zuwa ƙasar Sham don kasuwanci. Abin da ke nufi a nan shine waɗannan raƙuma da su ake international trade da su, su tafi a ɗauko kaya ƙasa-ƙasa, a kawo inda ba shi. To, ka sa.
An'amta, an'amta
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Kun ga muka ce an'amta, kowa ya ce an'amta, an'amta. To ku tsaya, to mu karanta dukan mu tare. A'udhu billahi, kowa gaba ɗaya. A'udhu billahi. Masha Allah. To kun ga bayan wannan, Allah guda nawa ne? Allah nawa muke da? Allah shi kaɗai.
Eh, guda ɗaya.
Kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya ko?
Eh.
Ina muka samu wannan a cikin Alkur'ani? Allah ya faɗa da kanshi.
Eh.
Kuma shi ne ɗaya daga cikin sura mai mahimmanci a cikin Kur'ani. Wa zai gaya mu wani sura ne wani? Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allah ya gaya mana, ya ce shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Ya ce ban haifa ba kuma ba a haife ni ba. Ya ce kuma babu wani mai kama da ni. Kun gane? To da mu karanta wannan sura. A sake, Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Lam yakul lahu kufuwan ahad. Domin ba ni da wani. Kowane sallah sai kowa karanta me? Ya karanta alhamdulillah. Shi yasa dole kowanmu ta iya me? Ta iya karanta suratul Fatiha. An gane? Wa zai tashi ya karanta mana ana binta? Wane ne tashi? Ga shi na karanta, kowa na bi. A yi da kyau inda muka karanta. Kowa ya shi tana karanta, ita ce malama yanzu. So mu yi shiru mu ji. Ina son ki karanta. Bismillah.
Ashhadu.
An la ilaha.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Ha.
Ha.
Wa anna.
Wa anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abdu.
Wa rasulu.
Wa rasulu.
Wa rasulu.
Wa rasulu.
Masha Allah, Allahu akbar, kin zama musulma. To me sunanki na da?
Azumi. Azumi.
To wani suna kike so?
A wanda dai an bani.
Akwai sunaye da yawa. Akwai Maryam, akwai Safiya, akwai Rahama, akwai Khadija, akwai Hawwa'u, akwai Amina.
Wanne kike so? Akwai Sa'adatu.
A bani Amina.
Amina, Allahu akbar.
To Ubangiji Allah ya kare miki imani.
Amin.
Waɗansu kalmomi, idan mun faɗi waɗannan kalmomin, to kuma za ku riƙa faɗi. Faɗin wannan kalmomin shine kun shiga Musulunci. Ba a bukatan ɗarinki, ba a bukatan kwabanki, ba a bukatan kayan gona ko amfanin gona, ba a bukatan wannan. Shi Musulunci ana shigan shi ne don Allah, don shi ne addini karɓaɓɓe a wurin Allah. Saboda akan wannan za ku shiga. Za ku shiga Musuluncin nan akan cewa ba don za a ba ku wani abu ba, ba don za a ba ku wani abu ba, ba don kaya ba ko 'yan sutura ko sabulu ko kaza, ba shi ba ne. Ana shiga Musulunci ne don Allah, don shi Allah da ya sama, ya yi ƙasa, ya yi dare, ya yi yini, ya yi rana, ya yi wata, ya yi mu, ya yi dabbobi da tsirrai da fadamu da shauran abubuwa, shi kaɗai ne ya yi wannan, ba tare da taimakon kowa ba, ba tare da agajin kowa ba, ba tare da taimakawan kuma kowa ba. La ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu. Ki riƙa faɗi ma. Wa ashhadu. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. To wannan harshe ne na yaren Larabawa, na Larabci na Alƙur'ani mai girma. Abinda kuka ce a Hausance cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai. To bari muna zuwa sai ku kuma kun shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗan saƙon Allah ne. Wannan shine abin da kuka faɗi da Larabci. Kin amince da wannan? A'a, sai kin buɗe baki. Ki buɗe baki. Kin amince da wannan?
Na amince.
Kin amince da wannan?
Tabba, na amince.
Kin amince da wannan?
Tabba, na amince.
Kin amince da wannan?
Tabba na.
Kin amince da wannan?
Tabba, na amince.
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 To yanzu duk kun zama musulmai. Duk kun zama musulmai. Yawwa, saboda haka yanzu ku shiyan mata ku tattara su, ku je ku yi rijistan su, sannan kuma a karɓo hijabansu ga baki ɗaya in sun gama, da shauran abin da ya kamata na ainihin wanka da sunayensu, duk ku ba su sunaye. Duk ku ba su sunaye. Yawwa, shikenan ku fakin. Ko ɗan kwali ba a shiga Musulunci saboda wannan. Ana shiga Musulunci ne saboda shi Allah mahalicci da yake sama, yanda ya sama ya ƙasa haka ya yi mu duk cikan mu nan. Iyayenmu haihuwa suka yi, ba halittar mu suka yi ba. Kun gani? Iyayenmu da muka haifa ga su, su ma kun ga ba halittar su muka yi ba. Ko? Haihuwa ne kawai muka yi. To saboda haka shi Allah da ya halitta, ya yi maki kai, ya yi maki idaniya, ya yi maki hanci, ya yi maki baki, ya yi maki ido, ya yi maki ƙirji, ya yi maki ciki, ya yi maki gaɓoɓi da al'aura da ƙafafuwa da yatsu. To don ki mashi bauta ne. Wanda duk bai bi abin da Allah ya ce ba, kuma Allah ya alƙawarin cewa ba za su daidaitu da shi ba. Saboda haka yanzu za mu yi maku bayani, akwai kalmomi wanda zai, wannan kalmar da za ku faɗi shine kun shiga Musulunci. Kuna faɗin wannan kalmar kun zama musulmai. Shauran bayani zai zo daga baya. Ke a ina kike? Ina gidanku yake? Ina gidanku yake a nan? Nan ne? Nan kusa ne ko nesa?
Akwanga.
Akwanga. Da nisa nan? Bai da nisa. Da kyau. Ke fa? Daga ina ke? La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Illallah.
Muhammadun Rasulullah. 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 Ashhadu an la ilaha illallah Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. To yanzu kun zama musulmai. Abinda kuka faɗi, kun ce kun shaida cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, wanda ya sama, ya yi ƙasa, ya yi dare, ya yi yini, ya yi rana, ya yi wata, ya halicce mu, ya yi dabbobi, ya yi tsirrai. Wannan halin da muke ciki na ainihin sanyi hunturu, duka aikin shi ne. Damina da ya gudana muka samu abinci.